Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ya kuke, ya wannan lokaci? Fatan kowa yana lafiya. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan yi muku bayani akan wani application da na kawo muku shi can baya, Kafawa, mai suna Kafawa, My Kafawa, wanda na yi bidiyo yanda za ka yi register, yanda za ka yi investing komai. So a yanzu, kun gane application ɗin gaskiya ana samun kuɗi a ciki sosai sosai. Kusan daga lokacin da na yi bidiyon ma, duk wanda ya yi investing a lokacin zuwa yanzu ya cire kuɗin shi, kawai riba muke cirewa. So abin da ya sa ni wannan bidiyon, ina so in faɗa muku ne har yanzu kuna da time. Har yanzu kuna da time. A daidai yanzu inda ka kalli wannan bidiyon za ka iya investing kowane amount da ka ga dama, har yanzu kana da time. Idan ka tsaya ka kalli bidiyon da na yi a baya, na yi bayani akan dalilai na wadda ya sa na ce muku platform ɗin zai kai lokaci kaza, zai kai lokaci kaza. Shi My Kafawa kenan, na ce zai kai lokaci kaza, zai kai lokaci kaza, kuma gashi har yanzu ana nan. Kuma ba wai abu ne wanda na ɓoye shi ba, na fito ne muku bayani, na ce ga wasu plans wanda suka ɓoye su, wadda kuma na tabbata application ɗin ba za su tashi ba har sai sun saki wa'yannan plan ɗin. So duk mai sha'awa, zan ajiye link a ƙasan wannan bidiyon da na muku yanzun haka. Idan kana sha'awa ka je ka yi register, idan baka iya register ba ka duba channel ɗina, bidiyon da na yi na baya, ka duba su. Akwai videos da na yi wanda na nuna wa mutane yanda suke register. So idan ka yi register, za su baka machine kyauta. Idan suka baka machine kyauta, za ka fara, kusan zai kama up to 1008 ko 1005, zai kama wannan kuɗin kyauta ne. So no matter abin da ka yi investing, by the next one month ka cire shi. Kuma duk wanda ya yi invest a lokacin da na kawo application ɗin tun farko zuwa yanzu ya cire kuɗin shi. So ina faɗa muku ne har yanzu mutum yana da time, yana da time. Kar ku zo sai wasu bayan lokaci kaza kun ga muna cashing out ku ce za ku yi, kuma a ce lokaci ya ƙure. So a shawarce gaskiya har yanzu application ɗin su kana da time, kana da damar da za ka yi invest. Kuma a ko da yaushe, ko da yau aka yi launching application, ina faɗa dama invest abin da ka san in ka rasa shi ba zai saka a wani hali ba. Ka yi investing da abin da in ka sa shi ba zai saka a wani hali ka ce wannan abin ya yi destroying wani abu a rayuwa na. So kar ka investing such amount da za ka zo kana tunani ka ce something da zai crashing na plan ɗinka sosai. So it's better ka yi invest, kuma kar ka je ka aro kuɗi ka zo ka yi invest. Saboda investing a ko da yaushe za ka iya samun losses, a ko da yaushe za ka iya samun profit. So amma wannan I'm sure 100% in sha Allahu duk abin da ka sa ba za ka yi asaran shi ba, sai dai ka ci riba in sha Allahu. So ga bidiyon na ajiye, ai link na application ɗin na ajiye, My Kafawa, a description. Ka je ka ɗauko application ɗin a Play Store. In kana so kuma ka yi wani bincike ka duba tsarin nasu, akwai bidiyo da na yi a baya. Ka je ka ɗauko, ka je ka kalli bidiyon ka ga yanda komai yake. So thank you, na gode. Idan kana da tambaya za ka iya mun tambaya a comment, ni kuma zan bi in baka amsa daidai gwargwado, daidai yadda na san zan iya. Thank you, na gode.